Maganin zazzaɓin typhoid a gargajiyance. Ingantaccen maganin typhoid, insha Allahu za a rabu da shi da yardar Allah. Zazzaɓin typhoid ya kasance mai wuyar magani ta yanda za ka ga cewa mutum na ta faman shan magunguna kala-kala, amma kamar ma yana ƙara rura zazzaɓin ne. Ya sa masana harkar maganin gargajiya suka yi gwaji a kan ciyawar rai ɗore wacce takan fito a gefen gari tare da tafasa da kuma wasu sauran ciyayi. Hanyar farko dai da za a haɗa wannan magani shine, kar ku manta kafin mu shiga cikin bidiyon mu abin da muke buƙata shine idan yau ka zo wannan channel mai albarka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga samun sa. Rai ɗore wacce kafin mu fara mutane da dama wasu sun san wannan, wasu kuma ba su sani rai ɗore ba. Masana kamar yadda muka gaya muku harkar maganin gargajiya suka yi gwaji akan wannan ciyawa ta rai ɗore wacce takan fito a gefen gari tare da tafasa da kuma wasu ciyayin wanda wasu ma ba a san sunansu ba. Hanyar farko, da farko dai mutum zai samo ganyayyaki na rai ɗore, ma'ana ya samo ganyen rai ɗore ɗin da yawa, sannan sai a wanke da ruwa mai kyau, a mai ruwa biyu ya wanku sosai, a tabbata kuma inda aka yago wannan ganyen ba waje ne na ƙazanta ba, domin duk irin wannan ganyen da yake fitowa kusa da gari za ka samu wa'yansu bara gurbi suna yin toilet ko fitsari kusa da gun. Sai a zuba a yayyanka a turmi, sannan a ɗan daddaka shi domin ya ɗan daɗa ya yi laushi jikin shi, su tabbatar ya daku, sai a kwashe a zuba a ruwa mai tsafta, a ɗan bar shi ya jiƙa, sannan sai a matse, sannan a tsame daga bisani kuma sai a tace ruwan. Bayan haka sai a samu kofin tea, ma'ana kofin shayi kenan, ko ma wani abin da ya kamata a zuba ko kuma abin da kake shan ruwa da shi, sai a zuba shi wanda za a iya shanye, sannan sai a zuba rabin gwangwani madara Peak ko Luna ko kuma madara dai mai kyau ta ruwa, sai a shanye gabaki ɗaya. Sau biyu za a sha a rana, wato safe da yamma, kamar tsawon kwana 3. Insha Allahu idan mutum yana yin wannan haɗin, matsala ta typhoid zai samu sauƙi da yardar Allah. Sannan hanya ta biyu, ana samun ganyen gwanda a wanke shi da gishiri. In aka wanke shi sai a shanya shi, wanda suke cikin birni kenan ba su da ganyen rai ɗore. Idan aka shanya shi za a daka shi a dinga sa a cikin kunu ko nono, amma ya kasance mai kauri ba tsala ba. Nonon ya kasance babu wata fura ko wani abu ko suga, to za ka samu ka zuba sai ka dinga shan shi, insha Allahu za a samu sauƙi. Sannan kuma idan mutum ba zai iya haɗin madara ba, yana iya samun ganyen rai ɗore ya samu da dogon yaro a haɗa a tafasa ya dinga sha safe da yamma, yana yin wanka kuma da ragowar ruwan. Da yardar Allah matsala ta typhoid za a samu sauƙinta da yardar Allah, wata kuma za ma ta mutu. Baya ga maganin typhoid da rai ɗore ke yi, bincike ya nuna cewa yana kashe ƙwayoyin plasmodium, musamman falciparum da ke kawo zazzaɓin malaria na ciwon sauro. Wato dai baya ga kasancewar rai ɗore maganin typhoid, to kuma yana maganin malaria. Wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayani dangane da amfanin rai ɗore wajen magance zazzaɓin typhoid. Kar ku manta idan yau kuka zo tashar AA Boka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.